Gani a faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala, walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila. Shi ma wannan yadda a al'ada mayocin zance ta gudana, za a doshe ne kan ya ce laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalilan laula an thabbatnaka, amma saboda mutuntawa, saboda darajtawa ga sayyidina Rasulullahi, sai aka yi kwan gaba kwan baya, sai aka ce ai ya Rasulullahi, ba dan mun tabbatar da digadiginka ba, ba dan mun tabbatar da kafuwar zuciyarka ba, laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila, da ka kusata ka karkata da zuwa ga abin da mushrikai suke roƙonka, suke nema da gare ka, karkatar ma ɗan kaɗan ikon nan. Aka daɗa sassauta al'amarin, sai aka gabatar da cewa an riga an masa rigakafin haka, don haka ba zai taɓa karkata zuwa ga wani abin da Allah yake nema da gare shi ba. Wannan shi ma misali ne Allah yake bamu na irin yadda ya wajaba a mutunta sayyidina Rasulullahi, a tausasa a haƙƙinsa a yayin zance wanda shi ya shafa, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.